Assalamu alaikum jama'a masu kallon wannan shahararren gidan talabijin na ƙasar Najeriya, ma'ana NTA. Barkanku da warhaka, sunana Murtala.
Murtala, ina so ka yi amfani da wannan dama kamar yadda ka saba domin ba Hausawa shawara.
To jama'a, ina kira gare ku, ku ci gaba da wato rungumar kyawawan al'adunku na Hausawa. Ko kana cikin gari ko kana cikin yankin karkara, kar ku manta da wato wannan yare na Hausa, saboda na je na taba zuwa wasu manyan manyan birane, na fara ganin yanzu matasan Hausawa sun fara yin Turanci fiye da kima. Ka san lokacin da muke karatu a jami'a a Beijing, idan ka saka Turanci a cikin jarabawan ka ba za ka sha kaye.
Kai za ka a can Beijing.
So kamar wasu sun rubuta kamar table maimakon tebur, ko pencil maimakon pencil, ko alkalami. Ka san ku yi amfani da yare, wato kalmomi da jumloli da cikin Hausa na zalla, saboda Hausa kuke magana, ba wai Turanci kuke magana ba.
Wato maimakon yadda Hausa ke sha'awar Turanci, ka ji suna magana ana sa ingausa. Daina wannan.
Ingausa. Na biyu shine ku ci gaba da wato ku ci gaba da jin tsoron Allah, saboda haka ya sa ku rungumi addinin Musulunci. Ku ci gaba da sani menene wato ma'anar wannan addini, wato ku ci gaba da karatu Alkur'ani mai tsarki da sauransu, ku ci gaba da girmama wannan addini na Musulunci.